ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته، فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan ga 'yan uwa musulmi, barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci bayan mun kammala sallar isha'i. Allah muke roƙo ya tausaya mana ya karɓa daga gare mu. Ga mu a yau 3 ga watan 6 shekara 2023. Allah ta'ala ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan majalisi mai girma a cikin zukatan ahalin sunnati na wannan nahiya, nahiyar mu ta ƙasar Hausa, wanda ɗaya daga cikin malamanmu suke jagorantar waɗannan majalis, a Sheikh Adam Muhammad Gadar Sogai. Allah muke roƙo ya ƙara wa rayuwar shi albarka. Wannan majalisi, yanda Allah ta'ala ka tattaro ɗalibanta, ka haɗa zukatansu suna koyo, wasu sun fara koyarwa su ma, ya Allah ka karɓi wannan aiki a hannayenka na dama ya Allah. Wannan majalisi, yanda Allah ta'ala ka tabbatar da ambato da ayyukan wasu majalis tsawon shekaru, ana jin su, ana ganin tasirinsu, tare da cewa waɗanda suka asasa wannan majalis Allah ya karɓi rayuwarsu, to Allah ta'ala kakka dakatar da wannan majalisi ko da jagoranta ya koma gare ka. In mun je lahira, Allah ta'ala ka ɗora wannan gwagwarmaya a cikin kyawawan ayyuka a cikin mizani. Ba za mu gushe ba, shugabanninmu na alkhairi waɗanda suka yi sababin haɗuwan waɗannan fuskoki masu albarka, fadilatuna fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda ke shi ke jagorantar mu a wannan ƙungiya mai albarka. Allah ta'ala ka ƙara wa rayuwar shi albarka. Nauyin jiki a bisa shekaru da jagoranci da yake bibiyansa, Allah ka mai da shi kafara. Waɗanda suka jagorance mu wajen kafa mana wannan aiki, a Sheikh Ismaila Idris, Allah ya fi masa, ya ƙara wa gidansa albarka. Allah ka ji ɗan Malam Abubakar Muhammad Gumi, Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka saka wa sauran malamanmu. Majalisin ya ga dacewar a bibiyi tarihin wani gwarzo wanda ana mashi kirari da amo daban-daban. Malami ne, kuma jagora ne, kuma mujahidi ne, kuma mai reno ne, ba wani ba ne ba face Amirul Mu'minin Umar bin Abdulaziz. Allah ta'ala ya mai rahama. Shiga cikin wannan tafki a ce za za a wataya a kwaso kifayen da ke ciki gaba ɗaya, a ƙara kuma ninkaya a ciro gwalagwalan da ke ƙarƙashinsa gaba ɗaya, kuma a cikin awa ɗaya, to ba zai yiwu ba. Don haka sai na sama muzakirar suna Ru'usul Aqlam. Kawai za mu kalli wasu manya-manyan tauraro, ko in ce wasu a gudunmawar da ya bada, ko wasu fitattun abin da suka bayyana a tarihin shi, wanda in ka kama ɗaya zai kai ka zuwa ga inda za ka dire. Kowane in ka kama shi sai kai ka zuwa ga inda za ka dire. To su ne kawai za mu duba, Allah bai saura kuma ga fili ga mai doki. Wannan bawan Allah lawaza'iyyu ne shi, kuma baƙaƙun ne shi, kuma adalin ne shi, kuma allamatun ne shi. Akan ce wa mutum lawazai idan ya kasance fasihar lisan, mutum mai fasaha, ga balaga, ga fasaha, ga zaka na ƙwaƙwalwa. Idan ya zo ya ije zance, wanda bai fahimta ba sauri sai ya tsammanin wani nasi ne, saboda iya tsara magana. To sai a ce wannan bawan Allah lawza'i baƙanun ne, ba bi ma'ana shuja'u, bawan Allah ne wanda yake mai ƙarfin hali. In ya fuskanci wani abu da yake so ya aiwatar, to baya waiwayen baya, sai ya kai inda yake so ya kai da izinin Allah. A ɓangaren da'awa ne ko ɓangaren fuskantar shugabanni ne da yin musu nasiha, ko ƙoƙarin canzar da munkari ya zuwa ma'aruf, ko ƙoƙarin shi ya tsoruci alkhairi zuwa gare shi, to in yi ɗamara baya kwancewa sai ya cimma gaci da izinin Allah. Sannan Umar ɗan Abdulaziz, kana jin an ambace shi, to kamar ana haska maka wani baji ne da ya take da ya suna da shi, ya zama mashi kamar shine kambi a ce ai wani sarki ne ko wani amiri ne ko wani khalifa ne wanda yake adali da aka yi shi a zamanin farko-farko bayan wucewarsa. Kuma malami bi ma'ana kalma. To amma me yasa littattafan shi da ruwayoyi da aka yi a wajen shi da ɗaliban shi ba su yayata shi irin yadda suka aka yayata mana su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad da sauransu ba? Za mu zo mu ji da izinin Allah. Sai dai manhajin karatun zai kasance muhadara ce kamar haka, amma zan bibiyi wasu faƙarat ne muhimma, ba zan bi takardar ɗaya bayan ɗaya bane saboda ƙarancin lokaci. Zan bar wasu wuraren da mai karantawa ba sai ya nemi ƙarin bayani ba insha Allah, saboda galiban zan bar inda aka ambaci shakhsiyat, sunaye da kuma wasu abubuwan da ba su da shikala. Sannan manhajin da daga wajen tara wannan ne amfani da littattafa da magabata suka rubuta, sannan ne amfani da abin da zamani ya zo da shi na sauƙaƙe wa ɗalibin ilimi, shine intanet. Sannan ne amfani da abin da Allah ya fahimtar da ni na abin da na karanta na wata aya ko wani hadisi mai magana a irin wannan fage da tattaunawa, na faɗi fahimta ta. Allah shi nake roƙo ya sa na dace. Tarihin wannan bawan Allah, babu wanda zai ce ya wadatu daga barinsa. Kuma amfanin karanta tarihi bai wuce abu biyu ba: ka ji labarin wani mutumin kirki ko wasu mutanen kirki da suka yi rayuwa a wannan ban ƙasa, da irin yadda al'umma suka mu'amalance su da kyawawan kalmomi da yabawa. Ga sun koma ga Allah, amma ambaton nan.
To kai ma sai kai ƙoƙarin kamantawa. Magabata idan sun karantar da karatu cewa suke yi kunu amsala, yi ƙoƙari ku zama kamar da waɗanda kuma suka zo bayan magabata, in sun karanta da tarihin magabata sai su ce fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami fala'i. Ku yi ƙoƙari ku kamanceceniya da su ko da ba a zama daidai wa daidai ba, domin koyi da mutanen kirki akwai samun babba. Don haka, don Allah mai ƙoƙari mu koyi da waɗannan gaɓoɓi da za mu tattauna. Yin koyi da shi rabo ne gare mu, kuma zai tabbatar da ambatonmu a ban ƙasa, ambato mai kyawu, mu je gaban Allah, Allah ta'ala kuma ya anshe mu hannu biyu na jin kai da rahama. Don haka shugabanni suna da buƙatuwan jin tarihin Umar bin Abdulaziz. A alƙalai suna da buƙatuwan jin tarihin Umar bin Abdulaziz. Iyaye, mazajensu da matayensu, matasa da waɗanda Allah ya azurta su suka yi aure, kai har ma da waɗanda su ba su auren ba, gwagware irin su Ismail Ismail Arama, da azzaluman mutane waɗanda duk wanda suka kama za su iya karyawa, to suna da buƙatuwar su ji wannan gwagwarmaya, har ma adalai da masu ƙoƙarin gudun duniya da masu bauta da malamai da ɗalibai, babu wanda bai da bukatuwan kishin wajen karatun tarihin wannan bawan Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Falamma kana kathirun min an-nas al-yawm yarghabuna fi amri ar-ri'asati wal-imara ولا يهتمون بمعرفة ما لهم وما عليهم فيها، طلب مني مجلس الشيخ آدم محمد غدر سوغي جوز تحت رعاية جماعة إزالة البدع وإقامة السنة التي أسسها المرحوم الشيخ إسماعيل ابن زكريا أن أشاركهم في إلقاء المحاضرة في سلسلة المحاضرات والإرشادات بمناسبة وليمة ابنته أو ابنة الشيخ، وهي بعنوانها صيغة عمر بن عبد العزيز أمير المؤمنين، فلعل تكون كنبراس لمن ولاه الله أمر عباده. ومع ضعفي وقلة زادي لبيت الدعوة فورا، لأن استجابة دعوة الوليمة واجبة، إذ هي من حق المسلم على أخيه، والله المستعان وعليه التكلان. Yadda zance ya zo man kaman kunni na ya jiye min cewa yar malam ce za ta yi aure, to amma da naje ɗaura aure kuma sai naje ana ambatanta da mahaifinta Alhaji Awwal. Ta ce Allah sarki, Alhaji Awwal ya yi mana halin mana Fulani ko ai na bare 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 suna da kara da kuma kawaici. Ɗa in akwai baban shi sai janye, ta ce ai baban ya jagoranci komai. Ni da ya tashi gaya mana su ce yar malam ce za ta yi aure, ko kuma kamar haka na ce. To haka nan ne ma ai, domin da kai da kaya da malam Alhaji Awwal da 'ya'yan Alhaji Awwal duk suna wuyan malam ko. To Allah ka ba malam ikon sauƙi. Wannan shine wata fuska daga cikin rubuce-rubucen da aka yi, makatuka ce ga ta nan a cikin littafi wanda ɗaya ne daga cikin littattafan da aka rubuta akan tarihin shi wannan babban gwarzo. Mun yi tambayi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، bayan ga yawan musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin Alƙur'ani: من المؤمنين رجال.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minal mu'minin, akwai daga cikin waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, an samu rijalun, wasu manyan mutane, wasu manyan mutane ma'abuta sha'ani mai girma, sun yi alwashi, sun yi azama a zuci, sun yi burin su kaza ko su samu kaza ko su cimma kaza. Wannan alwashi da wannan alƙawarin da suka yi, Allah ta'ala ya yi cewa ma minhum man qada, cikin su akwai wanda ya cimma burin shi. In shahada ce, cikin su an samu waɗanda sun yi burin su samu shahada, Allah ya ba su, Allah ya gafarta musu. A idan wani aikin alkhairi ne, akwai wanda sun yi burin haka, kamar yadda ƙungiyar jama'a ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta yi burin Allah ta'ala ya yi amfani da wanda wajen kawar da bid'a da tabbatar da tauhidi da sunna, a kawar da shirka da tsafe-tsafe da canfe-canfe. Kuma cikin ikon Allah, cikin 100 mun samu nasarori wajen nawa za mu ce 50 ko 40 ko 60, 60 ko 70. To Allah ka nuna mana kafin mu koma gare ka, duk wanda bai fahimci wannan da'awa ba, Allah ka ɗan kwanta mai alkhairin fahimta. Burin mu kowa ya bauta ma Allah shi dai, ya fahimci tauhidi da sunna, ya bautata ma Allah, a je lahira kowa ya waiwaye lafiya. Allah ka azurta mana wannan aiki. Wa minhum, a daga cikin su kuma akwai man yantazir, wanda ke tsammaya cewa nan da lokaci kaza, nan da awa kaza, nan da in gama karatu, nan da in samu aiki kaza, da izinin Allah zan cimma burina. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila. Wannan tsarin da suka ɗauko ba su canza ba canzawa. Umar ɗan Abdul Aziz, kamar yadda za mu zo ji, yana da tsari yana yaro. Ya yaƙi abokanansa masu wasa da wulaƙantar lokaci. Ya zaɓi ya zama ɗalibi, har da yake gaya wa babansa, babana ɗaukanni ka kai ni cikin garin Madina in zauna a gaban malamai, in amfani da ilimin su na fiqh, ilimin su na alqur'ani, ilimin su na tauhidi, ilimin su na hadisin manzon Allah, ilimin su na lugha da sauransu. Haka nan baban shi ya ɗauke shi, ashe akwai wani abu a cikin zuciyar Umar ɗan Abdul. So yake ya fuskanci duniyar zalunci, so yake ya fuskanci kawo gyara. Sai gashi Allah ya tabbatar mai da burin shi, har a yanzu gashi muna firar muna labarin su cewa Allah ya cika mai burinsa. Tambaya da kai nake, da Allah mai burinka? Amsanka ka ba kanka. Da kake karatu a wannan majalisin na malam, tsakaninka da Allah kana da planning, kana da wani abu da ka sa a zuciyarka cewa nan in aure na cimma kaza, nan da in na cimma kaza? Akwai wannan? In baka da wannan, kai makanka tsari. Babu wani magabaci daga ya ci nasara a rayuwar shi ba tare da yin kanshi tsari ba, wallahi babu. Yi wa kai tsari shi ke sa ko ka cimma wata gargada ko kaya ko sarƙaƙiya, ba za ta sa ka ja da baya ba, domin kana hangen gaba ne. Ku kalli planning ɗin 'yan siyasa. Ɗan siyasa idan yana da planning, za ku fito gidan rediyo ku zazzage shi, za a samu wani ya je ya ɓata shi a jarida, zai je kamfen a bubbuge shi, a fasa mai moto, ko ba haka ba ne? Yakan ce ya fasa, bai cewa ya fasa. In ma ya fada a wannan zaɓen, zai ƙara wani tsari don ya kauce ma kurakuran da aka ci karo da wasu a wannan. Fa yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna minan nasi nasa, lallai cikin mutane akwai wasu mutane, Kaji wani azanci na Annabi Muhammad. Inna minan nasi nasa, lallai a cikin mutane akwai wasu, su ɗin nan mafatihun lil khair maghaliqun lil shar, mabuɗayya ne na alkhairi. Su karan kansu abun kulla sharri ne, ko da ba su yi magana ba, in suka zo wajen barna, mai barna yakan bari, saboda ba su ga alamun wasa a fuskar su ba. To balle kuma su yi furuci, balle su miƙe za su ɗauki mataki. Wa alal aks, haka ma akan akasin wannan, akwai cikin mutane mabuɗai ne na sharri kuma masu kulla alkhairai ne. Hakan faqad jama'ar rijal min salafina salih, mazajen nan da suka gabace mu, mazaje masu albarka, sun tattara min baini sifatai as-salahi wal islah, sun tattara wasu sifofi guda biyu. Su karan kansu Allah ta'ala ya sa su natsatsu ne, mutanen kirki ne, as-salah, sannan kuma wal islah, sannan sun siffanta da kuma kawo islahi cikin mutane. Ya zama mutumin kirki, yana ƙoƙarin kawo kirki cikin al'umma. Ya zama mai kunya, yana ƙoƙarin tallata kunya cikin al'umma. Baya shirka, yana hana shirka. Ya riko da tauhidi, yana ƙoƙarin tallata tauhidi. A cikin magabata akwai wa'annan. Fakanu salihin fi anfusihim, sun kasance mutanen kirki ne a karan kansu, muslihina li mujtama'atihim, kuma masu kawo a gyara ne a cikin mujtama'atihim, a cikin society nasu. Wa inna wahidan min haula, ɗaya daga cikin wa'annan mutane shine al-imam al-hafiz al-allama al-mujtahid al-amirul mu'minin al-khalifatu al-adil Umar bin Abdul Aziz rahimahullah. Man huwa Umar bin Abdul Aziz? Huwa Abu Hafs Umar bin Abdul Aziz bin Marwan bin al-Hakam al-Amawi al-Qurashi, huwa thaminun min al-khulafa'i al-amawi, wa yulaqab bi Umar al-Thani. Ana mishi laqabi da Umar na biyu, ma'ana wane na farko? Umar dan Khattab. Wulida sana, an haife shi shekara na 61 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a garin Madina. Wana sha'a fiha, kuma ya taso a cikinta, inda akhwalihi min ali Umar bin Khattab, a ɓangaren danginsa na uwa cikin tsatsan ko zara'an gidan Umar dan Khattab. Fata'athara bihim wa bi mujtama'i as-sahaba fil Madina. Ya tasirantu da su ƙwarai, ya tasirantu da dangin uwa kamar yadda ya tasirantu da al'umman sahabbai da ke a wannan lokaci a cikin garin Madina. To inda aka haife shi an yi saɓani. Wakila, wasu kuma marubuta suka ce wuli da bi Misra, suka ce a'a, a Misra aka haife shi. Wa abubu amirun alaiha, a lokacin babansa yana a matsayin khalifa a garin Madina a shekara dai wannan shekara 61, wasu kuma suka ce a shekara ta 63 ne. Wa kana shahidan wa kana shadidan liqibali ala talab al-ilm. Umar mutum ne wanda yake mai tsanani ne wajen fuskantar neman karatu. La ilaha illallah. Mai tsananin fuskantar neman karatu. Ashe idan za a yi gini, akan tattali yashi, akan tattali siminti, akan tattali dutse, akan tattali ƙarfe, akan tattali ruwa, sai a nemi ma'aikata. To kai ma in kana so ka zama wani abu nan gaba, karon farko ka tasirantu da yanda aka tarbiyyanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da manzon Allah, Allah ta'ala ya fara aiko mashi da sako, saboda ana so a kawwana shi, ku kalli dai marahilin da manzon Allah ya wuto. To lokacin da ana so yanzu ana so a yi molding din shi, a bashi wani tarbiyyar da akwai aikin da zai wa duniya. Kwankwason farko na wahayi mai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Don haka yan uwa musulmi, duk yanda canji ya kai canji na canjawan yanayi, don Allah ƴaƴayenmu da mu karan kanmu da waɗanda suke ƙarƙashinmu, kar mu hana su yin karatu. Kar ka ce wai ai gari ya zafi. At-taghayyurat sunnatul hayati. Canjin yanayi ɗin nan da ake ciki sunna ce ta rayuwa. Na nan gaba ma ya fi na wannan lokaci. Duk wanda yake cewa yana so zai yi rayuwa ne da tunanin baya, to zai rayuwa a matsayin shi matacce ne, ba raye ba ne a wannan lokacin. Ya rinka cewa a zamanin Sardauna kaza ne. To yanzu Sardauna ne? Ba ai yanzu ba Sardauna ba ne ko? Wani zamani ne yanzu ko? To ka fahimci wannan zamanin, na kallon bayan nan. Ku kalle ne manzon Allah ya mana ishara da at-taghayyurat. Ce an-nujumu amanatul lis-sama. Ku kalli taurari, sahabbai suka kalla, ya ce to su ne amincin sama ɗin nan. Fa idza zahabatin nujum ata as-sama ma tu'at. Da zaran taurarin nan ba su, ba rana ba wata ba taurari, to at-taghayyur, canjuwan yanayi zai ishe masama. Sai kuma sai dawo ta ce to wa ana amanatul li ashabi, ni kuma in ji Annabi Muhammad, to aminci ne ga duniyar sahabbai. Fa idza zahabtu ata ashabi ma yu'adu. Ana cewa na rasu, to abin da Allah ya alƙawaranta masa sahabbai na zuwa, ba yanzu malai mana magana akan saɓani illa ba ne ba, to abin da Allah ya alƙawaranta masa sahabbai na samun saɓani a tsakanin su zai ishe su. Sai kuma zan Allah ya ce wa ashabi amanatun li ummati, sahabbai na aminci ne ga al'ummata. Da zaran aka je gabas ba sahabi ko ɗaya, aka yi yamma ba sahabi ko ɗaya, aka yi kudu, aka yi arewa, aka dawo santa aka tsaya, aka bincika ba sauran sahabi, to al'ummar duniya ce la haula wala quwwata illa billah. Duk abin da Allah ya alƙawaranta musu, manzon Allah ce zai farko musu. Ban sani ba, kila a Rikos akwai wani sahabi ko? A Locus fa, a Bukur fa, a garin Sogai fa. Malam Adam ba sahabi ba ne? Ko ba tabi'ai ba ne? To billahi alladhi at-taghayyurat la qibala laha. Naɗu Allah salama. Kada ka ce wai ai an samu canjin gwamnati, wayo wayo wayo. Manzo Allah ce babu wata gwamnati ko kuma babu wata shekara da za ta zo face wacce za ta ishe ta asharru min hadhihi hatta talqaw rabbakum. Babu wani gwamnati da za ta zo ko duk yanda za ka suranta lamarin, a'a namu ne ba namu ba ne, wallahi yana wucewa in wani ya zo, na rantse da Allah sai kun ce gara na baya, in ji Annabi Muhammad. In kuma akwai mai editing din maganar manzon Allah ya je ya shiga ya fara yi. To in ka fahimci wannan, to sai ka san to yaya za ka yi rayuwa, yaya za ka yi rayuwa. To Umar dan Abdul Aziz shadid al-iqbali ala talab al-ilm. Wa fi sanati, a cikin shekara na 87, wallahu al-khalifa al-wilaya ina ne, wallahu khalifatu ina ne al-Walid bin Abdul Malik ala imarati al-Madina wa huwa Ibnu 30. Yana dan shekara 30 aka naɗa shi zama khalifa a garin Madina. Thumma dhamma ko thumma dhamma ilayhi wilayat Ta'ifa. Sannan aka haɗa mashi da garin Makka da garuruwan da ke kewaye a wannan shekara, a wannan shekara 91, fasara waliyan alal Hijaz kulliha, sai zama jagora, gwamna a yankin Hijaz gaba ɗaya. Dan shekara nawa? 30. A ina yi primary? A ina yi secondary? Jami'a ba. To ashe wanda ya karanta littattafan addini zai iya yin gwamna? Kun gane yaran? Ashe wanda ya zauna a majalisin Sheikh Adam Muhammad Gadan Sogai, aka yi karatun safe, aka yi karatun yamma, aka yi karatun dare, aka yi na asubahi, Kuna ganin ba zai iya riƙe al'umma ba? Sai wanda ya je aka koya mashi kaza. Ni ina ganin tausayi. Wasu yara suna fira tsakaninsu, sai wani na cewa ya samu admission a jami'a, shi ma wani ce ya samu, wancan shi ma ya ce ya samu. Sai suka ce, me aka baka? Sai wani sai ce an bashi law ne, wancan ce an bashi engineering ne. Sai ɗayan sai kasa ya faɗi me aka bashi. A'a, ina shiru. Da shi to ai kai baka faɗi me aka baka ba. Sai ce an bashi Islamic. Sai ya faɗi maganar da nauyin jiki da sanyi, alamun ya gaza. Sai ɗayan sai ke cewa, hala baka ci JAMB ɗinka ba ne, me za ka yi da gida da masallaci? Na ce billahi da zai la ilaha illa huwa, in ka san me kake faɗi ko na rantse da Allah ka zama kafiri. Qul abillahi.
قل أبالله.
Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum. Ku kalli dan jami'a in za shi jami'a, ya yake riko littafin shi, haka yake rikowa, ko ba haka ba ne? Da earpiece ɗin shi a kunni, da ɗan hankici ɗin shi a aljihu, yana tafiya yana ɗan yarfe hannu. Me zai koyo? Wani zai je ne fa a koya mashi yaya zai jera bulo kawai, abin da zai takassusi kenan. Ko ne ƙarya ne? Amma yake kwambo. Wani zai je ya koyo ne yaya zai ɗan wanke ciwo, ya ɗan sa mashi iodine, ya ɗan sa auduga ɗin, ya ɗan ɗaure, kuma yake kwambo, yake jin kuma ya fi wancan alaramman. Shi kuma alaramman can yana ganin wai a zuciyar shi wai an fi shi. Zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da manzon Allah ya hijira je garin Madina, aikinsa na farko shine samar da me? Masallaci. Saboda masallaci idan aka bashi kula da risalarsa, to al'umma ba sai sun gina makaranta ba. Duk sahabban nan da kaji, wannan ya ciri tuta a wajen kyauta, wannan ya ciri tuta a wajen rabon gado, wannan ya ciri tuta a wajen tafsiri, wannan ya ciri tuta a wajen fiqhun musulunci, wannan ya ciri tuta a wajen ruwayoyin sunnar Manzon Allah, bangarori daban-daban. Ina ganin a wata jami'a ce, a masallaci ne, a nan suka yi firamaransu, a nan suka yi sakandirinsu, a nan suka yi jami'ansu, nan suka yi digirin farko, digiri na biyu, digiri na uku, har suka dangane. Waye malaminsu? Khairu muallimin, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don Allah mu girmama kanmu, sai mu zamo masu mutunci. Idan ka wulaƙanta kanka, to in ma wani ya wulaƙanta ka, kuma sai Allah ya kama ka. Don haka ku kalli wannan bawan Allah, yana ɗan shekara 30 ya zama gwamna na yankin Hijaz. Kuma ga jagorancin da ya yi har yau, 'yan bokon nan suna shigewa duhu, suna bubbuɗewa, suna kwafowa. Thumma sannan kuma uzila anha, aka ɗan samu saɓani kamar yadda za mu zo mu can gaba, aka cire shi. Sannan wantaqala ila Damashq, sai ya tashi daga garin Madina sai kuma Damashq. Falamma tawalla Sulaiman bin Abdul Malik al-khilafata qarrabahu waj'alahu waziran wa mustasharan lahu. Da aka samu canjin gwamnati, wani ya hau, to sai ya dawo da shi, ce zo kusa da ni, na mai da kai khalifa, ka rinka bani shawara. Thumma ja'alahu waliya ahlihi, sannan kuma ya tabbatar cewa in na rasu, to zamanin da zai zo bayana kai ne khalifa a wannan zamanin.
Falamma mata Sulaiman sana, da Sulaiman ya rasu a shekara 99, tawalla Umar al-khilafata. Umar sai ya jagoranci, ma'ana sai ya samu khalifanci. Ga baban shi nan, sunayen iyayensa, wanda shi baban shi shine a huwa Abdullahi bin Marwan bin al-Hakam, kana min khiyari Umara ibn Umayya, baqiya amiran ala Misra akthar min 20 sana. Walamma arada az-zawaj qala liqayyimihi, sai ya ce wa jagoransa, shugabansa, sai ya ce mashi ijma'ali 400 dinar, ka tara man dinari guda 400 min tsibi mali, daga tsabtatattun dukiya na wanda babu gauraye ko ɗaya. Muka zo muna tattaunawa, sai wani bawan Allah sai yake cewa idan kuka je GRA wani aiki ya taso na alkhairi, kuna neman masu kuɗaɗen nan su taimake ku, ce zan gaya muku wasu, in kun je wajen su ba su ba ku ba, to kada ku yi tunanin ba su ba ku ba ne, ku ji me za su ce. Da kuma muka je sai ce eh, a yanzu haka yana da kuɗi, ce amma ku yi haƙuri, ba zan ba ku a cikin wannan kuɗin ba, sai rana kaza ku dawo. Sai muka dawo wajen muka ce ka ji ku ga abin da ya ce. Sai ce nawa wanda ya ce tare muka yi tashi a da, ya ce wallahi maganan da ake cewa ana yin kuɗi da dodo ce da gaske ne. Su sun ɗauko wani boka ba nufi, ku yi haƙuri Nufawa, haka za a cire mutum tumbur ya hau kan turmi, ana mashi wanka da ruwan rubutu da jini da tsafe-tsafe don yi kuɗi. To da wa'azin Izala ta zo, son kuɗi ya shiga zuciyarsu, kuma ba sa so su karya wannan abin. To idan za su yi aikin alheri sai su ce ba za su yi da wannan kuɗin ba sai wanda ya zo ta tsabtacciyar hanya. Ce to ai har yanzu dai ana ruwa, har yanzu ana ruwa. Shi tuba ana yi ne ga baki ɗaya. To shi ma wannan da zai aure sai ya ce a tattara mashi kuɗinsa, amma wanda suka zo babu shubuha a ciki. Da Allah tambaye ka, matar da ka aura da wani kuɗi ka aure ta? Don Allah, don girman Allah, wannan rigar da jikinka da wani kuɗi ka siye ta? Ruwan da ka sha ɗazu da wani kuɗi ka siye shi? Abincin da zaka ci an jima in ka koma gida da wani kuɗi zaka ka siye shi? Thumma zakara rajulan yutilu safar ash'afa aghbar yamuddu yadayhi ila as-sama ya rab ya rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu wa malbasuhu wa ghudhiya bil fa anna yustajab. Matarka ka aure ta kuɗin ciwa-ciwa, gidanka ka gina shi ta kuɗin ciwa-ciwa, motarka ta kuɗin ciwa-ciwa, kayan jikinka ta kuɗin ciwa-ciwa. Wai wannan kiban da kai har mutane suke sha'awa, wai wannan tumbin, wai ta kuɗin ciwa-ciwa ya tsoro. Kuma wai a ce wai kana kuna bukatuwa ka daga hannu ka ce Allah ba ni. Manzon Allah ce ta yaya? Ta yaya? Wallahi mutane tarihin sahabbai yana da tasiri. Ku kalli su Abu Huraira. Abu Huraira yake cewa ya kasance yakan faɗi tsakanin masallacin ɗakin na Aisha, ƙofar ɗakin na Aisha, har mutane su suna danna wuyansa su gane cewa wai yana da rai koko ya mutu ne. Wasu suna cewa makila ma kaman farfadiya ta kama shi. Yace billahi allazi babu wani farfadiya, tsabar yunwa ce. Tsabar yunwa ce. To yau kai duk kuɗin da ya zo gaban kawai shikenan ya zama halal? Bakanike a wajen aiki za a ce abu kaza ya mutu don ko bai mutu ba, zai amshi kuɗin mutane, iyaka ya wanke abin da fetur, a dawo a maida mishi da abin shi. Ha ba jama'a, tela ya cuci mutane, ma'aikacin gwamnati, ɗan kasuwa, kowa da ido ya rufe su ake sai an yi kuɗi. To in ka tara, ka ci, ka sha, ka yi teɓa, idan ka mutu ina za ka je? Ƙasa ko? Ba akwai kiyama ba? To kaddara za ka shiga aljanna. Manzon Allah sai da ce wallahi babu jikin da zai shiga aljanna Ma daman akwai tsokar da ta tsaro ta haram. Malamai suka ce Allah yana da wata iriyar sakayana, idan ɗan adam ya zo sai an haska shi, duk tsokan da akwai haram za a gano ta, sai a jima cikin wuta, wuta ce za ta kuma ta gwaguye tsokar, sai ya dawo na asalin shi, daga nan in ma zai shiga aljanna sai ya shiga. Ga wannan fa aure ne fa zai yi aure, yana ga jagoransa mai kula da shi, kuɗin halal dina yake so a tattara min, zan yi aure. Sai ce fa inni uridu an atazawwaja ila ahli baitin lahum salah, so nake in auri yar gidan mutanen ƙwarai. Yau wani akan hanya zai ga yarinya wasu ce wai taimashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu hikima suka ce duk wacce zaka aura ga tambaya, don Allah ka ban ansa yanzu, ka yadda wannan yarinyan da kake so a ce da ita ce mahaifiyarka? Kawai shi ke. Wannan yarinyar da kake so zaka aura, ka yarda a ce ita ce mahaifiyarka? Irin ɗabi'unta da ka gani, da yadda take hurɗa da mutane, da yadda take shiga take fita, da a ce ita ce mamarka, za ka ji daɗi? To yaya za a yi ka sabbaba ma wasu ta zama ita ce uwarsu? Fatazawwaja Umma Asim binti Asim bin Umar bin Khattab, wa qila ismuha Layla. Allah ta'ala ya gafarta mana. Mu tsallake silsilan uwarsa mu je wajen kakarsa. Wa amma jaddatuhu faqad kana laha mawqifun ma'a Umar. Kakarsa akwai wani bigiri na ɗaukan darasi a cikin wannan kissar da za a tattauna tsakanin abin da ya faru da gidan kakarsa da kuma jagorancin Umar ɗan Khattab. Fa'an Ubad fa'an Abdullahi bin Zubair bin Aslam an abihi an jaddihi Aslam qal bainama ana wa Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu wa huwa ya'us bil Madinati id a'ya. Ce wata rana muna tare da Umar, yana irin zagaye a matsayin shi na jagora da daddare, me ya gyaru, me ya ɓaci, wake da buƙata, wake da kaza, wake irin da ɗan ran gadi da shugaba kan yi. To tafiya ta kai su har lokacin da gajiya ya ɗan kama su. To da haka ya faru, fattaka ala janibi jidari, Umar sai ya ɗan kashin gida haka, ya ɗan jingina a jikin wani katanga, fi jawfin layl, cikin dare. Fa idza imra'atun, kwatsam sai ga muryan wata mata ana ji, ta qulu li ibnatiha, tana cewa yarta, ya buntaya, ya ina ne, ya buntaya ko ya binta, ya ke yata, qumi ila zalika laban, tashi ki je wajen wancan nono, famzuqihi bil ma'i, je ki ƙara ruwa cikin sa. Faqalat laha, sai yarta ce, ya ummata, ya baba, ama aw awa ma alimti ma kana min amirul mu'minin al-yau, biki ji irin matakin da amirul mu'minin ya ɗauka yau ba? Biki ji shelan da ake ta yi ba a bisa umarnin da abi Umar amirul mu'minin yake ambatawa? Qalat, sai uwan take cewa, wa ma kana min azmatihi ya bunayya, menene kuma azmar tashi, wani himma kuma ya ɗauko, wani aiki yake so zai zartar? Qalat, take cewa, innahu amara munadiyan, ya umurci wani mai shela, fanada, sai ga can yayi, mun ji yayi shela dazu, Allah yushabu allabanu bil ma'i, kar a kuskura a rinka gwama ko yamutsa ko cakuɗa nono da ruwa. To yau ba nono da ruwa ba, na zo zan sha fura, sai aka na ce a fara ɗibo man wannan isha, da na sha babu garɗin nono, da na ɗan tattauna sai na ji ƙasa-ƙasa. Na rantse maku da Allah Ubangijin Ka'aba, Kun san ɓahe? Kun san ɓahe ba? Kun san kuka? Kun san ƴaƴanta? To shine ɓahe. Kun gane wannan? Idan kuka ɓara ɓawon, kun san cikin shi? Yayi kama da me? A'a, a'a, yayi kama da me? Wani ya ce kwakwa, ba da nake so ka ambata ba. Yayi kama da kwanciyan ƙwaƙwalwa. Haka ne? To ana magani da shi idan mutum ya bugu, ya hatsari, ƙwaƙwalwa ta rikice, memory shi ya rikice, yana gurya-gurya, ya rasa komai. To ana amfani da shi wajen dawowar memorin mutane. Kamar yadda ana amfani da kabewa, ita ma ta yi kama da ƙwaƙwalwa. Kamar yadda ana, zai mutsa da wannan bayani. To kun gane ko? Sai ga ɓahe a cikin nono, amma ba nono ba ne, wallahi farar ƙasa ce. Farar ƙasa irin ta fenti, amma ba ta bature ba, ta gida. Sun tankaɗe, sun tankaɗe, an haɗa ta da kuka. Ta yi kauri. Ta ce, ke ko mai tsoron Allah ne, baki cika ma nonon nan ruwa ba? Ta ce, wallahi kuwa. Ce ɗan ɗibo man in sha. Kawai wala sai na ji ƙasa. Ta ce, haba baiwar Allah, farar ƙasa za ki ba mu? Ni rayuwan ƙauye ne, ba za ki buɗe man ido ba. Ta ce, wannan farar ƙasa ce da ɓahe, ita sun da kai. To ga Umar yana cewa ka a ƙara ma nono ruwa, to yau kuma an wuce sanya ma nono waken suya, yanzu an kuma ana sa farar ƙasa don ai me? Ai kuɗi. Ra'aitun nasa qad malu ila man indahu malun wa man la indahu malun fa anhu nas qad malu. Yau kawai malam, in kana da kuɗi kai ne babba, in baka da kuɗi kai ne wulakantacce. Komin darajar da Allah ya baka na fahimtar addini, banza kake. Ƙarshen zamani ko? Allah kai mana da kyau. Amin. Take cewa Umar ya ce kar a ƙara ma ruwa manono ruwa. Faqalat, take cewa ya umma, ya ina ne? A haka ne ko? Qalat innahu, ina ne, ina ne? Faqalat laha, na'am, ya binta, ya ke yata, kumi ila laban famzuqihi bil ma. Na ce tashi, je ki zuba ruwa a cikin sa, ƙara mai ruwa. Fa innaki bi mawdi'in, we underline, la yaqaki Umaru wala munadi Umara. Kina wurin da Umar bai jin, bai ganin ki, wannan mai shela na Umar shi ma bai ganin ki. Je ki ƙara manono ruwa. Kun ga wannan gurin? Irin shi ne wani baba ya zo ya kuka sai da ya ciwo saboda tsoron Allah ya kama shi. Gari ya zafi, ya dawo gida ba abinci, yara sun yi gwaɗe, sai ce ma wani ɗan matashin yaro ɗan shekara bai wuce 15 ba, ɗauko buhu zo mu je. Zuguyi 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 sai gona, sai haura garka. Kun gane garka? Me garka? Taki. Kun san danni? Me danni? Shinge. To shingen rogo, in aka shuka rogo ba ana mai danni ba don kada dabbobi su shiga? To shine garka. To sai mai gidan, sai baban nan, yaron nan sai tintada, sai ya faɗa cikin wannan garkar. Sai ce ma yaro ya tsaya a waje, idan ya ga ana ganin su ya gaya mai. Yaro ce to baba. Uba sai da ya zaɓi tushen rogo lafiyayye, ya kama zai tugo, sai ɗa ce baba ana ganin mu, sai ya lafe shu zuwa can ya ƙara tashi, ce baba ana ganin mu, sai ce zagaya can baya, wannan ya sa mana ido. So kuma wani gefe can ma ce baba ana ganin mu. Aka yi haka haujin su huɗu zuwa sau biyar. Uban nan sai fito gona cikin bacin rai, wane ne ya sa mana ido? Biyo mu yayi, ya san inda za mu je ne? Yaro da ya numfasa su ce Allah, Allah yana ganin mu, kuma kai ka ce in ana ganin mu in gaya maka, baka ce mai in mutum na ganin mu ba, cewa kai in ana ganin mu.
Baba, Allah yana ganin. Kawai sai uban nan sai fashe da kuka, ce mu koma gida. Uwa uwan ɗaki nan, matar mai gida, an fita da buhu ta sa rai, kaga an dawo kuma da buhu da hannun rabbana. Ya aka yi? Ce yaro ya man wa'azi, kinji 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 kinji. To kai wane ne ya karantar da kai wannan? Sai ce malaminmu na tauhidi a islamiyya. Kun ga wannan gurin? To wallahi tallahi kowa ya dubi inda yaron shi ke zuwa karatu. Akwai karatu daban, tarbiyya daban. Za ka ga mutum Allah ya ba shi haddan alkur'ani da iya fassara baki da jan baki, amma bai da tarbiyya. Kar ka ba shi ɗanka, domin ɗan nan amana ne a wajenka Allah ya baka. Fa abawahu, in ji manzon Allah, yuhawidanihi aw yunassighanihi aw yumajjisanihi. In ka kai shi inda za a gurbata shi, to kai ne dalili, kai ne sanadi. To ga wannan bawan, wannan yarinya ta saurari abin da uwarta ta ce. Ta faqalat asabiyatu, sai yarinya take ambatawa li ummiha, ga uwarta, ya ummata, ya ki mahaifiyata, wallahi, tace ina rantse miki da Allah. Kun ga, ku bibiyi masu ilimin balaga, me ke sa a yi rantsuwa? Ana yin rantsuwa ne ga halin zihini ko almutaraddi ko almunkir? Wa ake rantsuwa? Yan nan ta fahimci cewa uwan nan fa akwai matsala, to bari in fito miki da gaske. Ta ce wallahi ina rantsa miki da Allah, ma kuntu, ban kasance ba, la uti'uhu, in zamo zan mashi biyayya, fi me, fil mala'i, a cikin al'umma mutane suna gani na in bi umarninsa, wa usihi fil khala, amma in na ɓoye kuma in je in saba mashi, ba zan yi wannan ba. A ganin ido ni mutum ne mai biyayya, in na ɓoye ni ko fajiri ne, shi ba zan haka nan ba. To wa alal aks, mutane suna tsine ma shaidan a gaban mutane, suna cewa uzu billahi minash shaitanir rajim, ko shaidan ya ce la'anatullahi alaihi ko, amma in suka ɓoye sai su mashi biyayya. Sun tsine mashi cikin mutane, da suka ɓoye sai suka bi shi. Ta ce ba zan yi ma Umar biyayya ba cikin mutane kuma in saba mashi a cikin al'umma. Wa Umaru yasma'u ala zalik, Umar kuma yana jin duk abin da muhawara nan take kaiwa take komowa. Faqala ya Aslam, sai Umar sai ce ma abokin tafiyarsa Aslam, ya kai Aslam, allimil baba, kai ma kofan nan kyakkyawan kallo, ka sa mashi alaman da zaka iya gane shi gobe, wa a'rifil mawdi, ka gane gurin da kyau. Thumma madha fi ussihi, ya ci gaba da binciken shi da rangadin shi. Falamma asbaha, da suka waye gari, qala, sai ya ce ya Aslam, ya kai Aslam, imdi ila al-mawdi, tafi zuwa wurin nan, fanzur, ka je kai bincike ka ga manil qa'ila, wannan mai magana ta farko wace ce ita, wa manil mawqulu laha, wa ake kuma gaya wa magana, wa hal lahum min ba'alin, ko ita wannan a cikin su, ita wannan mai bada amsar na mai imanin nan, ko tana da mijin aure? Fa ataitu ummaha, dan sako gashi ya zo gida, ya zo wajen mahaifiyar wannan yarinya. Wa idza, sai gashi an yi abke, an dace da laysa laha rajulun, yarinya nan dai ba matan aure bace. Fa ataitu Umar, sai da zo wajen Umar, fa akhbartu, na bashi labari. Fa da'a Umar walada, Umar sai kira ƴaƴansa ya tambaye su. Wannan yace a ni ban da buƙata, wannan yace ban da buƙata, har aka dace. Fa jama'a bai tara su, fa qala hal fikum man yahtaju ila imra'atin uzawwijuhu?
Cikin ku ko akwai mai buƙatar mata in auren mashi? Kun gane? Wallahi ku fahimci wannan, zaman aure ba karatu ake buƙata ba zalla. Akwai bawan Allah da aka je musabaka, yarinya ta zo malam da kalkalanta da makharij ɗinta da sifatu ɗinta da sautinta, malam ta gama karatu fiyas, ya zo ya tambaya malamai da Allah ina fom ɗin da yarinyar ta cike, ashe so yake ga adireshi, sai ya bi. A ƙarshe aka yi aure. Shi ustazi ne yana da majalisi a waje, sai ya zaɓi yara su ce ita ma ta buɗe a cikin gida, sai aka fara ce mata malama a unguwa. Idan ta zo ta kwantsa rashin gaskiya da rashin daidai, in ya zo ya jinyi mata aya, wallahi talla ba ma arsawa ba, ya ce a wannan ruwayar kenan, a ruwaya kaza ai kaza ce ita ayar ba, a wannan ruwayar, a ruwaya kaza kuma kaza ce. In kai malami ne, ni ma fa malama ake ce mani. Wallahi da abin yayi zafi, dan ka gane rashin tarbiyya ba a karatu ake gano shi ba, a ɗabi'a ce. Kawai malam kwatsa ta faska mai mari, ce ka matsa mani, shi ma ya faska mata. Sai ta kalli mahaifi ta ce ka maru wance kaza. To a ƙarshe dai auren nan ya mutu. Kusan me faru? Wallahi zuwa yayi auro mai soya wara. Kusan wara? Awara. To wala ita ya auro, kuma yanzu gidan shi lafiya lau. Don haka nan kada wai karatu ya fisge ka kace ai in ba ita barijiya. Ɗabi'u malam, ɗabi'u. Amin amin malam. Shikenan, ina muka tsaya ne? Ina muka tsaya? Fa ataitu ummaha fa idza laysa biha rajulun, fa ataitu Umar fa akhbartuhu. Mun yi wannan. Fa qala Asim, na'am, sai Asim sai yake cewa ya abata, ya baba, la zawjata li fa zawwijni, ni ka san ai ban da mata. Ko Ismail ce fa zawwij. Lokacin da muka je Bajo ga karatu, ina jin shi ya shiru a ɗaki, to chatting yake. Da ne bincike sai na gano wata yarinya ce Zainab a nan cikin Jos. Allah ka sa albarka. Shikenan fa ba afa ila aljariya, sai Umar ya aika zuwa ga wannan budurwa, fa zawwajaha min Asim, ya aura ma Asim ita, fa waladat li Asim binta, sai ta haifa ma Asim ya budurwa kenan, ma'ana jinjira. Wa waladatil bintu Umar bin Abdul Aziz. Kun ji ko? Allahu akbar. Alqabuhu matsalake wani ikwatu na ga malam ya fara zuwa kusa da ni. Yara almutatabbi'u li aqwalil ulama, masu bibiyan zantuttukan malamai, wal mu'arrikhin, da masu bibiyan zantuttukan malaman tarihi, zai ga ijma'an taman ala addil khalifa ar-rashid Umar bin Abdul Aziz al-mujaddid al-awwal ko al-mujaddid, na'am, fil Islam. Zai ga zantuttukan malamai daban-daban suna cewa Umar dan Abdul Aziz shine mujaddidin farko a cikin duniyar musulunci. Wa awwalu man atlaqa alaihi dhalik, farkon wanda ya fara yin furuci da wannan shine al-Imam Muhammad bin Shihab bin Zuhri, thumma tabi'ahu ala dhalika al-Imam Ahmad bin Hanbal. Faqala, sai ya ce na'am, yurwa fil hadith, ana ruwaitowa. Wannan siga malaman hadisi suna ce mata sigatu tamrin, to amma hadisi ne kuma mai inganci. Sigatu tamrin, yurwa, ƙila, hukiya, a irin waɗannan waɗanda zaka ji an bina'in su alal jihala. Malaman hadisin zamani na yanzu sukan ce kuma sigatu Tad'ifin rawi ko sigatu tad'ifil hadith. To amma dai wannan hadisin ingantacce ne. Yake cewa to zai ga ana ruwaito cewa inna Allah ta'ala yab'athu ala ra'si kulli mi'ati amin man yusahhihu li hadhihi al-umma amra diniha. A cikin ƙarshen kowace shekara 100 to Allah ta'ala yakan tada wani wanda zai jaddada ma wannan al'umma addininta, ya kakkaɓe ma wanda ƙura ta hau kai shi, inda sunna ta yi bacci a tada ita, inda bid'a ta je ta yi sansani a kore ta, dama ba wajen zamanta ba ne ba, inda su tauhidi ya natsu a yayyafa mai ruwa ya ƙara toho, inda shirka ta zo tana zazzara ido a wartake ta, dama ba gurin zamanta ba ne ba. To ƙarshen ko duk a shekara 100, shekara 100 Allah ta'ala sai ya tada wanda zai wannan aiki. Fa nazarna fil mi'atil ula, bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekaru 100 farko da muka duba, fa idza huwa Umar bin Abdul Aziz, sai muka Umar dan Abdul Aziz shine al-mujaddid nan da manzon Allah ke ishara zuwa gare shi. Wa yaqulu Ibn Hajar al-Asqalani inna ijma' as-sifati al-muhtaj ila tajdidiha la yanhasiru fi naw'in min anwa'i al-khair wa la yalzamu anna jami'a khisal al-khair kullaha fi shakhsin wahidin إلا أن يدعى ذلك في عمر بن عبد العزيز، فإنه كان القائم بالأمر على رأس المئة الأولى باتصافه بجميع صفات الخير وتقدمه فيها. Yake cewa da wahala a ce siffofin da ake da buƙata mutum sai ya cika su zai zama mujaddadi ɗin nan su tattaru ga mutum ɗaya. To amma da muka yi bincike sai muga Allah ta'ala cikin ni'imarsa da baiwansa ya tattara su ga Umar ɗan Abdulaziz. Allahu akbar. Daga cikin siffofin akwai ka kasance ma'abocin hulk, kyakkyawan ɗabi'a. A'a, ba mun ce a baya magabata sukan ce ma ɗalibansu ko wanda suke karantar da su ba, kunu amsalana ba? To in baka da kyakkyawan ɗabi'a ya za a kasance kaman ka? Kuma malaman tarihi sun nuna cewa waɗanda suka shiga musulunci ta fahimtar kyakkyawan ɗabi'ur annabi da kyakkyawan halinsa da mu'amalarsa sun fi waɗanda suka shiga musulunci ta hanyar jihadi. Kun yi da ni? Ka zama kuma malami kenan ba a yi tajdidin addini da jahilci. Kenan 'yan shi'a da suke ce ma jagoransu mujaddidi, anya ba kasuwanci ba ne? Kasuwanci. Ka zama mujtahidi. Wannan kalmar ka rubuta ta gobe ka ba malam tambaya a majalisi, malam wane ne mujtahidi? Kila zai zama shine karatun lokacin. Ka zama kuma da'iyatun wa nasihun, kana da'awa kana ba mutane nasiha. Ka zama kuduwa wa ka'idu, abun koyi a komai naka. Ka zama batsalun mujarrabun wa sabitun, shuja'un ne kai, jarumi ne. In ka fuskanci kaza baka ja da baya. Na taɓa yin zaman shekaru 2 a garin nan a watan Ramadana da malam ya turo ni in zauna mai koyon aiki, in je kuma in kusance shi in ga yadda ake aiki. Shi kenan da za mu rabu sai cewa malam, ni malam na fi kowa morewa, har ma zan ba da shawara a karam kallahu da a ce duk lokaci bayan lokaci a rinka turo matasa kamar suna koyan aiki a headquarter. Na lura da malam idan ya sa lokaci to malam bai daga gaba. An sa za mu kai ziyara Barikin Ladi, mutanen da za su kawo ne daga Rikos sai suka ɗan yi nauyin jiki. Kafin mu zo kawai malam ya yi gaba, moto aka bi da gudu aka cido kwambo ɗinsu ta baya. To ai da muka Zo hema da yake cewa ai kunji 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 kunji. To idan ka zo kana so ka zama jagora, to in ka ce eh ne. To amma ka san wani ba malami ne ko kuma shugaba ne ko za a yi taro na ƙungiya na maslahar al'umma, amma in ya koma gida matan za ta canza mashi tsari. Allah ka ce ba an zo an yi taro aka ce za a ana neman gudunmawa, za a yi kaza, za a yi kaza, wani ya ce ya bada kaza, ina kuma gida mace ta bai ta da tashin hankali. Kai kaɗai ne zaka dinga ma ƙungiyar hidima? Ina su Alhaji wani, me yasa ba su yi? Sun fi ka wayo ne? Ba zai yi ka bada wannan abun ba. Sai ka ta ce kuma sai ya kira waya a gabanta cewa wannan kyautar sadaka gudunmawar da zai bada ya canza da kaza. Da ya zo aka ce ya kuma kai kaza, ya ce a akwai haƙuri, na kashe wata wuta ne, amma ga abin da ne alƙawari tun farko, amma ka ku gaya ma kowa. Bale ta ji, bale ta ji. Sannan ka kasance kuma amintacce, kada ɗaliban da za su hulɗa da kai ko al'ummar su gane cewa akwai khiyana tare da kai. In ka ce eh kuma su tabbatar eh ɗin ne. Ka zama zu himmatin aliya. Allah kauce mana gaba. Malam yake cewa wannan yana nuna mana cewa ina ne, wannan yana nuna mana cewa duk wanda zai fuskanci wani abu to sai ya siffanta da irin siffarsa. Umar a can baya da ya aura ma wannan wannan ɗan nasa wannan yarinyar, me yasa Umar ya aura ma ƴarsa wannan yarinyar? Na'am, kyakkyawan tarbiya. Kun yadda da ni? Tsintacciyar magi ba ta magi, garun banza a faro-faron banza yake. Ashe kun iya Hausa ko? Dan ana tuna cewa duk mai son zaƙin miya ya auri tsohuwa. Mai son shimfiɗa ya auri budurwa. Mai son ɗan ƙwarai ya auri isassa. Kai wane kake so? To shi Umar me yake so, me za a maɗan shi? Ɗan ƙwarai. Wace ce isassa? Ba hau mai takama ba, ‘yar gida mai tarbiyya, ‘yar gida mai tarbiyya, mai son ɗan ƙwarai ya aure isassa. Shi kenan sai Imamu Ibn Hajar yake cewa wa amma yanzu mun ji cewa Umar bin Abdulaziz ya kasance mujaddadi ko? To wa amma man ja'a ba'dahu, wanda ko yazo bayan shi fa Shafi'i. To Shafi'i shine shi kuma yazo lokacin da shekaru 100 zai ƙara cika bayan wucewar Umar dan Abdulaziz. Wa in kana muttasifan bisifatil jamila, duk da yake shi ma ya siffanta da siffofi kyawawa, illa annahu lam yakun alqa'im bi amri al-jihadi wal hukmi bil adl. Amma shi Imam Shafi'i bai zara kan sakali yayi jihadi ba. Imam Shafi'i bai zamo jagora, amiri ko khalifa da ya hukunci ba, amma duk siffofin shi ma ya cika su. To mu dawo tsakanin muƙarana, mai muƙarana tsakanin Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi da Ɗan Fodiyo. Bincike ya nuna cewa bayan wucewar Ɗan Fodiyo a mujaddadi a tajdidin addini a ƙasar Hausa, ba a samu wani ba kuma irin Abubakar Gumi. To amma kuma kamanninsu ya yi kama da Imamu Shafi'i da Umar ɗan Abdulaziz. In ka kamanta Abubakar Gumi da Ɗan Fodiyo, Ɗan Fodiyo ya yi khalifanci ko bai yi ba? Ya yi jihadi da kan sakali, ya yi hukunci.
Ya yi jagoranci? To mu dawo. Malam Abubakar Gumi ya yi jihadi? Ya yi khalifanci? Ya yi da'awa? Ya dace da Imam Shafi'i ko? Ya yi wallafa? Yana da majalisi? Ya yi da'awa? Ya yi taghyirul munkar? Ya yi al'amr bil ma'ruf? To kwatankwacin Imam Shafi'i, kwatankwacin Sheikh Abubakar Mahmud, kwatankwacin Dan Fodiyo, kwatankwacin Umar Dan Abdulaziz. A ƙarshe, wata baturiya aka turo ta ƙasar Najeriya ta zo ta yi bincike don yin muƙarana tsakanin nasarar da'awa tsakanin Abubakar Gumi da Sheikh Usman Dan Fodiyo. Amma ta ce kowane an ba ta irin nasarorin da kowa ya samu. Sai ta fara sauka Ghana, sai ta ga irin abin da aka bata a hannu. To nasarorin Abubakar Gumi ne ya bayyana idanta, domin an ce mata duk inda ta ga mace da hijabi a Afirka, bayan da ana yawo tsirara, da Usman Dan Fodiyo ya zo, Allah ya gafarta masu, ya jaddada abubuwa. Bayan da ya rasu, abubuwa su ƙara komawa baya. Da Malam Abubakar Gumi ya zo, ya ƙara kuma gyara abubuwa. Sannan ɗalibai su Sheikh Ismaila Idris suka zo kuma suka ƙara kuma fuskantar abubuwan da yawa, suka zama hayaƙi fidda na kogo. Allah ya gafarta masu. Da ta zo ABU Zaria, sai aka ce a haɗa ta da Professor Nuhu Tahir Tajuddin, shugabanmu na gudanarwa na jihar Kaduna. Shine ɗan Izala wanda yake da alaƙa da Malam Abubakar Gumi, ɗalibin shi. Ta je tana mai tambayoyi, ta ce a rubuce an ce mata duk in ta ga mutum ɗaya biyu sun haɗu sun ce assalamu alaikum, da'awar Abubakar Gumi ne. Idan ta ga matasa sun dukufa suna karatun Alƙur'ani da haddace shi, da'awar Abubakar Gumi ne. Idan ta ga matasa masu zafi a cikin jami'a, masu so sai an yi gaskiya, Malam Gumi ne ce a shiga a gyara. In ta ga mutane a wajen aikinsu suna kaza, aka ta dinga jeruwa, ta dinga jeruwa. To tana so ne ta tabbatar wai tsakanin Gumi da Ɗan Fodiyo wane ne a cibi. Malam ya ce duka sun yi. To a cikin wanne ya fi? Sai ya ce mata to ai kowanne akwai zamanin shi. Wancan zamanin Ɗan Fodiyo, irin yadda usulubin da ya amfani da shi haka ake buƙata a wancan lokacin. Shi ma wannan zamanin inda ake buƙata kenan a wannan zamani. To amma dai a ƙarshe an tashi cewa Malam Gumi ya fi Ɗan Fodiyo cin nasara, saboda an samu tagayiri ba tare da an ɗaga takobi ba. Kamar yadda na ce ɗazu, a waɗanda suka amshi da'awa zamanin manzon Allah ta kallon kyawawan ɗabi'unsa sun fi yawa fiye da wanda suka shiga ta hanyar takobi. To kai ma yanzu a karɓi da'awarka ba tare da ka gallaza ma kowa ba, kyawawan ɗabi'un ka gani, to ka fi cin nasara fiye da wanda kuma aka ce kuma tilas ce aka yi mashi. Ƴan uwana musulmi, gashi lokaci yayi, to amma a ƙarshe bari in karanta fihir ɗin a baya. Dama shi bahasin yana da bincike ne, yana da gaɓoɓi guda 20. Akwai tamhid, akwai al-muqaddima, akwai at-ta'rif bi Umar bin Abdul Aziz, sai nash'atuhu al-ilmiyya, shine za mu tashi yanzu nan huɗu kuma lokaci yayi. Sai ulama'uhu, malamansa, sai makanatuhu al-ilmiyya, matsayinsa a duniyar ilimi da yanda aka ba da shaida a kansa, duk yana cikin wannan littafi. Sai talamizuhu, ɗalibansa, sai aqabatun mana'at min intishar ilmihi, wasu tarnaki da ya ci karo da su waɗanda su ne suka hana bayyanan iliminsa, kamar yadda ilimin Imamu Malik da su Laith da su waye suka ya bayyana. Shi sai aka ji shi kawai a duniyar shugabanci, tare da cewa kuma yana da ilimin da su ba su ɗaran mashi ba. Har magabata sukan ce mun zo wajen shi mu ilmantar da shi, sai muka tashi kuma shine ya ilmantar da mu. Har sahabin manzon Allah Anas dan Malik yake cewa Ban taɓa yin sallah a bayan wani na ga sallan shi exactly irin sallan Annabi Muhammadu ba, irin wannan matashin yana nan Umar dan Abdul Aziz. Sai kuma al-jihadu fi asrihi, jihadi a zamaninsa. Sai musahamatuhu fi nashr al-ilmi wa tadwinihi, gudunmawar da ya ba da wajen yada ilimi da kuma taskace shi a rubuce. Istikhlafuhu bil Madina, bayani akan khalifancin shi a garin Madina. Azluhu an imaratiha, labarin yadda aka sauke shi. Hijratuhu ila Damashq, yadda ya hijira zuwa ƙasar Damashq. Istikhlafuhu khilafatul uzma, samun sa na khalifanci babba. Khutbatuhu al-ula ba'da istikhlafihi, khutbarsa da yayi bayan ya zama khalifa. Manhajuhu fi siyasati wal idara, salon tsarin mulkin sa. Wafatuhu, sai mutuwarsa. Wasiyatuhu li wali ahadihi Yazid bin Abdul Malik, wasiyar da ya rubuta ga wanda zai gaje shi mai suna wali ina ne Yazid bin Abdul Malik. Sai kuma al'ara haula Umar bin Abdul Aziz, akwai ra'ayoyi yadda aka kalli rayuwar shi ake ba da bayani akai. Na ɗaya, nazariyatu ahli sunnati wal jama'a, akwai nazariyar da malaman sunna suke yi wa Umar dan Abdul Aziz. Nazariyatu shi'a, shi'a ba su da shi ba, suna zagin shi, sun ce ya kwacin khalifanci ne. Sannan kuma nazariyatu nasara, kiristoci su akwai da suke kallon sa. Daga nan sai al-khatima. Allah muke roƙo ya gafarta mana kurakuran da ke ciki, Allah ya gane da mu, Allah ya hana mu yin aiki da shi daidai da ke ciki. Allah ta'ala ka kama hannunmu, Allah mun tuba, Allah ta'ala ka azurta mu aiki da shi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.